In ba kai ba ba za a yi ba, idan ku kasa a yi dole a yi sarkin dala, bango majinginar bayi, katanga sukari kowa jingine ka sai ya rasa, adalin sarki waliyin sarki taka lafiya sarkin dala.
Bravo Master.
Ku zo mu gaida mai martaba, risina wa mai martaba, sarkin dala sannan mai martaba.
A dai risina wa mai martaba sarkin dala.
Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da farin cikin kasancewa cikin sabon shirin wasan kwaikwayon Sarkin Dala daga nan Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
To Allah ya taimaki Galadima, barka da rana. Eh, ubanmu maganin kukanmu. Allah ya taimake ka.
Amin. Ɗan Makwayo, muna lafiya?
Lafiya ƙalau ranka ya daɗe.
To alhamdulillah. Daman na ce in an tashi daga fada mu dawo nan mu keɓe domin akwai wasu maganganu da ya kamata mu muku tun ranar da aka yi naɗi, to kuma sabida hada-hada ta al'umma sai muka bari sai wannan lokaci.
Eh, Allah ja da ranka. Allah ya taimaki Galadima.
A yau an kawo ku gaban sarki, an nuna muku gurin zamanku. To amma abin da ban gane ba ko kuma nake gani da idona waɗansu abubuwa wanda hannunka mai sanda zan ma.
Allah ya taimaki Galadima.
Wambai ɗan uwanka ne,
Wannan gaskiya ne ranka ya daɗe.
kuma da kai da Wambai
Allah ya taimaki Galadima.
duk 'yan gida ne.
Wannan gaskiya ne.
Kuma duk cikinku ba wanda bai gaji ya yi sarautar sarkin Dala ba.
Wannan gaskiya ne ranka ya daɗe.
Kuma duk mutumin da aka ce zai zama sarki ko yake sa ran zai zama sarki,
Allah ya ƙara ma lafiya.
to sai ya zama mai nutsuwa da hankali da barin abin da zai je ya dawo.
Wannan gaskiya ne ranka ya daɗe.
To na gani Wambai yana shishshige ma, ko kai kake shishshige mai ko shi yake shishshige ma, ban shina ba.
Allah ya taimaki Galadima.
Kuma na ga kulli yaumin kanku a haɗe yake, haɗuwar kan ta yawa.
Allah ya taimaki Galadima.
Eh.
Eh, wannan magana ya zo min da ita ta za mu je mu tattaro kan hakimai baki ɗaya. Za a je gurin Alhaji ɗan kasuwa game da batun naɗi.
Ba ka ji maganar ba?
Allah ya taimaki Galadima.
Nan nake so a zo.
Allah ya ƙara lafiya.
Wannan maganar babu kai babu ita.
An gama, an gama ranka ya daɗe.
In ba so kake mutuncinka ya zube ba, a ganka hakimi mai bin wane ya wane da wane da wane ya karɓa.
Allah ya taya ma.
Arziki na Allah ne.
Haka ne, Allah ya taya ma.
Ko baka ji ba?
Na ji, Allah ya taimake ka. To dama dai an kawo min wasu buhunan shinkafa da dai sauran kayan abinci da taliya ranka ya daɗe.
Eh? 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 Ɗan Makoyo, gidanka ba abinci ne?
Da akwai ranka ya daɗe.
Kuma ka karɓa?
Allah ya taya ma.
Ka san me ka karɓa?
Allah ya taya ma.
Cin hanci fa.
Me da su za a yi Allah ya taya ma.
A'a, wannan kuma Allah na tuba, ko ka riƙe ko ka mayar, kai ka sani.
An ce har na ji an ce ba a son mayar da hannun kyauta baya.
Oh,
Allah ya taya ma. Wannan dai tunda an karɓa kuma wannan abu da aka yi na ga kamar ya ɓata ma rai. In Allah ya so ya yarda.
A'a.
In Allah ya yarda ba za ta kuma faruwa ba.
To ni ba ɓata rai ba. Kai ɗan sarki ne.
Allah ya taya ma. Wannan gaskiya ne.
Duk ɗan sarki ba a so mutuncinsa ya zube.
Wannan haka yake.
In ka kuma karɓa kanka yanzu wannan ma da ka karɓa, za ka ji zuwan, za ka ji dawowa.
To wai waye ma wannan aka ce na neman na ne? To a Alhaji Gungun.
Ina sauran ka Alhajin Allah. Ai a lalle a ɗan da a nan gurin ba.
Ashe kai ne? Ka ɗan jima ne Alhaji Gungun?
Ba na jima a gurin nan. Allah ina jiran ka to amma dai
Alhaji Gungun ne ai ka a fusace na fito ne. Na ɗauka ma wayannan 'yan kasuwan ne wannan na ba da farashi farashi yana nema ya je ya dawo mana.
Ai ka ƙyale harkar kasuwancin nan fa dole sai an bi a hankali, kuma ka san ba kowanne suke bin mu a baya ba.
Eh, to kuma fa akwai wannan dan wannan, Alhaji Sugungun.
Wancan so ɗin a sa masa magani, in ba ka bada zai lalace. Shekara guda kaya suna da gari a ciki, Alhaji.
Wancan na can gangare kenan?
Eh, sai ya fara gari abin da ke gurin.
To ba matsala, Alhaji Sugungun. Ai duk abin da ka ce na tabbata na tafi da mu ne.
Na ga wata mota jiya. Ana sauke katan-katan na makaroni.
To.
Na ce to wannan kayan na waye, naka ne ko ana waye biyu da nan? Amma ko da na san dai tunda aka budare na san naka ne.
To ai su nake gaya maka wancan zancen da nake ce maka na ɗauka ma wannan magana ka zo da ita.
A'a. Ni shawarar zan ma kai sauri ka saye su gaba ɗaya, akwai wata ma kan hanya.
Wadda za ta zo?
Eh, ka saye su gaba ɗaya kaf. Harkan nan in baka rintsi da billahi lazi wannan kasuwanci ko bace maka zai.
Makaroni ce?
Makaroni ce, akwai wata mota tana tawa kan hanya.
Kuma kaga azumi saura kaɗan.
Nan nake so ka buge da bakin dama ai.
Ai an gama, an gama, a nemo su su zo, su zo, an gama. Zan ma shiga in fita, wannan ciniki an gama shi. Ba matsala, wannan an gama. Dama kaga ga sukari, ga fulawa, ga madara. Ka san wannan abin da azumi sun fi tashi. To kamfanin ma yanzu na ma ba su deposit. Ina son tirela 50.
To ga wata shawara.
Don haka na ba su kuɗin su car. Don haka ba wanda za a siyarwa kaya sai an ban kaya.
To ga wata shawara.
To wace ce?
Alhaji, so ne shi gaba ɗaya kayan amfanin gona ma, kayan marmari kar ka bashi.
Kuma kaga kankana fa tana tafiya.
Shi ne maka Ga gidan Gidan gonar Alhaji Kamfanka.
Da azumi ne fa. Ga ayaba.
Ka je ka
Kuma fa yana shuka abubuwa fa sosai.
Ba ma wata shuka ba. Kwai.
Alai ɗan kasuwa, alai ɗan kasuwa, ai wannan alai ɗan kasuwa.
Ai so nake wannan kalan.
Alai ɗan kasuwa, yau miyar gidanka za ta yi armashi.
Ba.
Za ta yi armashi, alai ɗan kasuwa, za ta yi armashi.
Eh, ai shine magana ai.
Alhaji Sugungun.
Ai da kana kama kamun ɗan kasuwa.
To ai kai ma wakilin kasuwa ne.
Wakilin kasuwa ne.
A tun yaushe.
To idan ka ce Da ayaba da kwakwa da abarba.
kana wakilci kana jikina. Duk mu siye su.
Kwai. Ko men ganta saka.
Kaga gona gabaki ɗaya mana kuɗinta.
Alhamdulillah.
Tun kafin a cire.
Kana ji ko?
Na'am.
Ga mai.
Man gyaɗa?
Ba ya shi mana.
Zai maiko.
Hajjan maka kwashe ba fasa za a yi ba duk manzon jajayen.
Ko ina da ina.
Eh, kuma sannan dabino ma da kake ganin sa.
Ai akwai buzayen nan na ƙetare.
Ka tare bakin boda.
Su duk inda suka zo a kai su sto.
Yawwa, ƙara musu.
To kuma dama kaga ina fa da kashi a ƙasa. Kuma kaga su suke wahala.
To Alhaji. Wato ana taɓa rawa sai a yi tauye sau.
To kuma ya naga ka canza launi.
Eh, abin sa in canza maka wannan tsarin.
Eh.
Nema muke shiga gaba kura baya siyaki a harkar cinikin gidan can.
Wani gida kenan?
Gidan da muka saya na wajen na Hajiya mara lafiya.
To ba an tura mata saƙo ba?
A'a, to shi ne ke so mu nema in tura maka saƙon da na karɓo daga can.
Daga gurinsu kuma?
Eh, an samu wani algungumi.
Eh.
Wani munafiki mai ƙoƙarin kashe kasuwa. Ya je ya ci gaba ɗin cinikin nan wala ba yi shi bisa ka'ida ba.
To ai ciniki ba ƙarya ba ne.
A ƙarya ne wannan, ai ka san a tsaya mana.
To ba da shi ba.
Ai ka san dai ƙarya ne wannan harkar.
To suka karɓi kuɗi?
Abin da ya sa kuɗin da aka bayar.
Eh.
Ai kai ma ka san gidan ya baka.
To ai ba matse bakin su ne na ce lallai lallai sai sun siyar min da gidan nan a haka.
Na yarda haka ne, kuma ka san ko a gurin canjin kuɗin nan.
Tayawa na yi aka sallama mun. Yanzu tsaya. Tsaya Alhaji Gungum.
Eh.
Wai ka san wahalar da aka sha aka canzo wannan kuɗin?
Ni ka san bakar wahalar da na je a banki kafin a canza zuwa 20 20 har fa kasuwar dan bata zan jin karɓi in nemi canji.
To amma kuma suke da maka da wannan cinikin haka?
To ya kake son yi saboda girman Allah Alhaji? Ai ya kamata mu riƙa duba, muna duba muna gani. Yanzu ta matsa lamba tun da ganta haka. Da sun yi tanadi. Dole ne ka san harkar nan ta bata mana nace ki kai kotu. Da kamata mu je mu sami barista waya.
Eh to kuma kaga barista waya shine kankat.
Barista waya Yawa Yawa shari'an nan walda tun kafin ta
Shine kat. Duk abin da ya kamata a yi na san barista waya sai dai in ba mu sa shi ba.
Yawa. To ai ƙoƙari.
To yanzu menene abin yi?
Abin yi yanzu tukunna tunda hankali na ya tashi.
To ya kwanta yanzu.
Kai a abin kwanciyarsa ɗaya ka lalubo abin da zaka mana jin samu in gama da gidana tukunna in harkoki na tukunna. Albashi ka je ka samu barista waya. A kashe maganan nan.
To Alhaji Gungun, shi sa wani lokacin nake son ka.
Yawwa. Eh.
Saboda in ka zo da maganganu akwai maganganun da ya kamata a tsaya a duba su. Kaga wannan shawarar da ka kawo za mu zauna da shi barista waya. Ai ba ma zan ce ya zo ba, ni zan je. Saboda ni nake da buƙata.
Ba haka za ka yi ba.
Ya zo ɗin?
Idan ka je wallahi idan ka je kuɗin ka zai caja na fitar hankali amma gari ka ce ya zo.
Ya zo ɗin?
Eh, ai ya zo kawai kana zuwa gidansa ai ka faɗi ga sassa.
To Alhaji Gungun.
Kai magana.
To abin da za a yi Alhaji Gungun. In ka fita yanzu dai na san dai Wannan takan dai na san maiko kake nema ka ce sai ka tafan mata da wannan maikon dai kai. To alai su gungun yanzu dai dan tsaya.
Sabbin kuɗi.
To ai yanzu su ake gani a riƙe wannan alai su gungun.
Auren nawa ne wannan Alhaji?
20 ce, ka je ka san duk abin da ya kamata, ka san dai zaka shiga da kaza.
Wallahi ba zan karɓa 20 ba.
Ai kaji Alai su gungun.
Alhaji. Idan ko cusa kai na cikin bala'i kiri
Alai su gungun saboda Allah da Annabi. To ɗaya gashi. Gashi wa daga wannan alai su gungun kuma ka manta akwai wancan harka?
Alhaji 50 zaka bani wallahi sai ka ciko mun.
To ga Ya zan yi da kai alai su gungun.
50 zaka bani. Haka ne mana.
To.
Eh to.
To sai zuwa anjima.
In anjima din
ka biya shi barista ka ce ina son gani.
Yau zan gaya masa.
Eh ga gaya.
Yawwa.
Sarkin Dala sannan mai martaba.
Sarkin Dala.
Zan tsananta bincike mu ga wai menene ma shi Alhaji ɗan kasuwan yake son a mai a fadan nan.
Wanda zai ci gaba da zuwar muku a ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis da misalin ƙarfe 7 na safe.
Wanne makirci Alhaji ɗan kasuwa yake so ya zo ya kulla mana a wannan fadar?
Sarkin Dala.
Ni ba na ce tangaran tana laifi ba, ku za ku ce tangaran tana laifi.
Shiri ne tilo ɗaya mai ɗauke da sarauta.
Allah ya yi jagora.
Amin mai martaba.
Allah ya ƙara dafawa.
Amin.
Siyasa.
Gwamnan Dala Ibrahim Bello mai gidana ne. Gwamnan Dala.
Jihar nan ta Dala muna da mutane sun kai miliyan 11.
Zamantakewa.
Ni wallahi na tsorata da mutane.
Yau da gobe, makirci.
Mai girma gwamnan nan fa tare kuke da shi.
Kulumboto.
Ta da ya haifo kadangare.
Nishaɗi da dai sauransu. Za kuma mu ci gaba da kawo muku maimaicin shirin a ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis ɗin da misalin ƙarfe 3 na yamma. Kar ka bari a baka labari. Kasance da shirin Sarkin Dala.
Gaisuwa nake wamban Dala.
Amina ana sarka a gidan wamban Dala, zo mu je mu karɓa. Zo mu.
Zo ku karɓa mana.
Ba su mana ke.
Allah shi karɓa wambai. Allah shi karɓa wambai. Mai girma wambai baban ba. Baban ba. Mai girma wambai baban ba. Allah shi karɓa mai girma wambai. Mai girma wambai. Mai girma wambai. Mai girma wambai ga ƙani na bai samu ba. Mai girma wambai ga ƙani na.
Ku karɓa ko? To madalla, madalla. Ah, kina ji. Kai ku yi layi man, ku yi layi. Jakadiya mai ko ba su. Ah, jakadiya yaran nan da kai ku ba a hankali, ku ba a hankali. Ba ta wannan jakadiya. Ke an baki ne? A gidan malam ce ko ba ta ita ma ko an bata? To ba ta. Kai ku karɓa.
Ƙara lafiya.
Yara duk kun girma. To Allah ya albarka ko. Zo ku karɓa mana kai, ku zo karɓa, ku zo karɓa. An baka? To.
Allah shi karɓa mai girma wambai.
Madalla, madalla, madalla. Da jakadiya.
Allah ya ja da ran mai girma
Jakadiya. Za mu koma ciki in yaso kin karasa ba su sadaka yaran nan ko?
Allah ya taimake ka a koma lafiya.
Madalla, madalla.
Gaisuwa nake wamban Dala.
Mama ina kwana?
Lafiya ƙalau Kamalu.
Tashi lafiya ya sanyi sanyin nan.
Alhamdulillah. Ka fara hankali, kaga da haka kake ai da ba a ji kanmu da kai ba Kamalu.
Mama ai ke ɗin ce kin san kina da saurin faɗa, kina da yawan faɗa, kuma mutum ana ta mai faɗa dole mutum ki ga wani lokacin yana wani yanayi.
To faɗa ba sai an taɓo ni zan yi faɗa ba, ka taɓa ganin mutum haka kawai ya kama faɗa babu dalili?
To mama kin ga ke ko faiwan mutum zaki gashi nan a faɗa ma zaki.
Kuma hali na mutum ai ba a canza, aka ce ko ka haɗu da mutum bayan kwana 2 ka tambaye shi ya halinka.
A to dama mama, batun makaranta ne.
Wace makaranta kuma Kamalu, kai da ka gama makaranta?
A'a, ai wato wani taro ne aka shirya a makarantarmu kuma ana ɗan buƙatan wasu 'yan kuɗaɗe.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kamalu, ina cewa kayi hankali, ashe dai ana jika. Wani irin taron makaranta kai? Ana nan ana fama babanka babu lafiya, amma kai ta zancen wani kuɗi kake yi wai za a je a yi wannan ɗin makaranta, ba wani result za ka karɓo ba wani abu ba. Kuma kana ganin halin da ake ciki Kamalu, kana gani akan harkar gidan nan kotu ma za a shiga, amma kai zancen kuɗi kake mini.
Haba mama, shi fa wannan maganan kotun da kike da kin ajiye shi a gefe. Wannan kuɗin a fito da su baba a yi masa magani, mu ma a ba mu kasan mu wani ɗan abu. Amma maganan zuwa kotu, in an je kotun nan fa ita je ka dawo, kuma kashe kuɗi ne shi ma, yanzu duk sai a kashe kuɗin ma a zuwa kotu. Gaskiya dai ina ga da shi maganan kotu a bari, tunda ana nema mai lafiya ne, a nema mai lafiyan. Sauran kuɗin kuma sai a yi wani abu, amma kotu kashe kuɗi ne shi ma fa.
Kai gidanku na ce, rufe min baki wanda bai san ciwon kansa ba.
Mama, wannan taron fa na abokai ne fa, kar a ji kunya.
Kai.
Dan san mun wani abu.
Kai, fita ka bani wuri, fita ka bani wuri na ce.
Allah ya baki haƙuri.
Je ka. Allah ka shirya mana wannan yara. Wai wannan kuɗin da yake gani shi kenan duk ya kasa zaune ya kasa tsaye. Kai, Allah kawo mana mafita.
Allah kyauta. Ina jin ka Wambai.
Wato yayi Tangaran. Ni gaba ɗaya sha'anin gidan nan fa. Ina ga sakan masu fuska da nake da shigowa da nake kullum. Shi yasa ake mana wannan cin kashin.
A'a, ka ji Wambai. Ina yawan gaya maka ka daina irin wannan abin nan fa gidanku ne. Kai fa ɗan sarki ne, jikan sarki. Akwai wanda isa yana ka shigowa cikin gidan nan? Haba Wambai. Su waye su Galadima ya su ɗaga maka hankali?
Yanzu shigowar da muke ma, su Galadiman sun ce ai kuɗin na shigo ƙulle-ƙulle muke. Fisbilillahi haka ake? A ce mutum kai ba za ka tsaya ka risina ba, ka yi ta salati ka koma ga Allah lafiya, sai dai kai ta sa maganin mutum a gabanka kana yin ta. Fisbilillahi ya Tangaran.
Ƙulle-ƙulle dai. Ƙulle-ƙulle in dai abin yi ne a ci gaba da yi. A ci gaba da yi. Wato abin da nake so in gaya maka Wambai, ni fa a cikin tashin hankali nake, shi yasa na ce a kira man kai.
Me ya faru kuma?
Wani irin me ya faru Wambai? An ƙara naɗi ba da fiti.
Au, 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 au.
Tsakani da Allah fa.
Yo ai ba naki ne babu ba, ni ma ba Alhaji ɗan kasuwa.
Ko kai dan Allah wani irin ana maganar mutanen kirki, mutanen arziki, masu da'a, masu mutunci a gari. Sai ka rinka magana Alhaji ɗan kasuwa. Shi ko tsananta mutanen da yake kana ganin waye zai bashi wani sarauta?
A'a. Yau kuma ai wannan tsakanin su ne da mutane, amma tsakanin shi da Allah in ya je ya aikin haji, ya je ya sadaka ya kyauta, kuma Allah zai yafe mai.
Wambai.
Eh?
Kai kake faɗa irin wannan da bakinka?
To ai in ka je kai wannan, ka je kai ga dawafi.
Ka zalunci mutane? Haƙƙin mutane ka ce mutum ya je ya aikin haji ya umara Wambai.
Ai ba ni nake zaluncin ba. Kuma zargin shi kuke yana zaluncin.
A'a.
Zargi ne mana.
Magana ake ta domin Allah.
A'a.
Kai ka san Alhaji ɗan kasuwa bai cancanta ba. Amma dufuti ya cancanta. Yanzu ni yanzu abu kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wambai an sani a cikin masifa. Yanzu kyautar ma da na ba da ba har yanzu bata kai ba.
Yanzu ni kina ji ma ya kamata ma mu samu mu ga dufutin shi kanshi maga da me yake tafi.
Kai dawa?
Ni da shi mana.
A'a. Kai ka tsaya a naka Wambai.
A'a.
Ka tsaya Alhaji ɗan kasuwa ka kai ta gurgurawa kana karɓa, ka banni ni dai da gidan dufuti.
To, ai
gaskiya kar ka shiga min gidan dufuti, ka ƙyale gidan dufuti a hannuna.
Yaya Tangaran da ka taki ji. In baki miƙo min dufuti mun taje shi ba mun tsefe, ki za ki taje?
Ni me nake so a hannun shi? Ni da saboda Hajiya Bilki.
Ni ma ba wani abu nake so ba.
Me maka rasa?
Ni taja nace zan yi da tsifa ba wani abu
ce. To taja tsifa ai karɓa karɓa ne naka Wambai.
A'a.
Ni ba na son karɓa karɓa nan da kake wallahi.
To ai ni ma kin san dai na ci na ƙoshi ba duk in na karɓa ma
wallahi al'azim ana zuba da masarautar nan.
Ake bawa.
Ana zuba da masarautar nan.
Haba yaya.
Kima da daraja. Gaskiya Kuɗin nan mun tara, sarauta muna da ita, ba abin da ya rage mana. Me muke nema a gurin Allah sai dai godiya, Wambai.
Eh, amma dai duk da hakan da ke in na samu dama zan neme shi ko kuma shi ya zo ko in je mai magana, domin abin nan ba ƙaramin abu ba ne ba.
Yanzu ya ake ciki? Me ka ji ana magana akan deputy? Kwa yanzu ba wata ƙwaƙwaran magana.
Ai ba wata magana.
Allah, Wambai.
Ba wata magana, ina gaya miki yaya. Yanzu dai an yi naɗi, sai mu jira kuma magana gaba suwa za a naɗa.
To, au za a yi wani nan gaba?
A akwai naɗe-naɗe a gaba, akwai kujerun da babu su yanzu duk sai an yi su. Kin ga akwai su Ciroma, akwai ɗan maje.
Na gane.
Duk za a zo a yi su, akwai kai gama ma.
To ko ɗan majan ma zan.
Akwai su da yawa da
Ni ɗan majan ma zan nema mishi.
Shiwa?
Shi deputy ɗin.
A'a, ɗan maje kuma ɗan sarki ne da za a nema mai ɗan maje?
Eh to haka ne, haka ne, na tuna kuma na tuna.
Ɗan maje ɗan sarki fa kenan.
Sai ɗan sarki gaskiya ne. Daga Ladima da Wambai sai ɗan sarki, wannan haka yake. Ni yanzu kaga mai martaba ne yasa a yi mishi kwaɗo, ka sai na son kwaɗo. Yanzu ƙarfe nawa za ka fita daga gidan nan?
Eh to, ni abin da ya sa na shigo ma saboda na ji kin ce kina neman mu ne. Amma yanzu ma da na tashi tafiya zan yi gida saboda
Dan Allah Wambai, ka kawo min zaman nan, akwai abin da nake so in yi da ita. Zama kana da ita aiko?
Eh, kin gan su ne kira na ma ake ni yanzu barin tashin ƙarasa.
To shikenan. Ai gara mu wuce, bari in shiga ciki.
Nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau a wasan kwaikwayo na Sarkin Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku biyo shafinmu na YouTube da sunan Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka wajen kawo shirin gare ku, Jibril Adamu Jibril Rano da Bravo Master, sai kuma mataimaka na musamman Abba Lafazi wanda ya tace shirin da tallafin Ibrahim Bashir Basaraken Ɗorayi, Asma'u Sadiq Baby Nice ita ce ta shirya shirin. Da haka muke muku fatan a huta lafiya.